Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan lokaci. Tare da fatan kuna cikin aminci da ƙoshin lafiya. A cikin kuma wannan shiri namu mai suna Ina Mafita Idan Ke Ce Ko Kai Ne, yaya za ku yi? Shiri ne da muke kawo muku takaitattun labarai, sannan kuma mu ji ra'ayoyinku a kan labarin da kuma mafitar da za ku bayar. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Insha Allah a ƙarshen wannan shiri za mu karanto muku saƙonninku da kuka aiko mana akan ra'ayoyinku na shirinmu na Ina Mafita da ya gabata a baya. ‘Yan uwa, kada ku manta da danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa da shirye-shiryenmu a kan lokaci. Haka zalika ina mai baku haƙuri sakamakon rashin jin shirye-shiryenmu guda biyu da ba ku yi ba. Insha Allah za mu ci gaba da kawo muku su. Wato shirin Kunne Ya Girmi Kaka da kuma Mu Shaƙata. Da fatan za ku yi mana afuwa ‘yan uwa. ‘Yan uwa, shirinmu da ya gabata idan ba ku manta ba, labarin wannan bawan Allah mai yin acaɓa muka baku. Wanda tsautsayi ya sa yana wanka ya ji an buga sabon mashin a waje, ya yi tunanin wannan mashin ɗin nasa aka buga, ba tare da ya yi wata wata ba ya fito a haka jiki duk kumfa. Sai da ya fito cikin jama'a ya keta ya fita ya leƙa ƙofar gida, ya ga wani sabon mashin ne daban ba nasa aka buga ba. Sai da ya dawo ne ga mutane suna mai dariya, wasu suna maganar ya samu matsala, a nan ne ya tuna fa wanka yake yi. Kuma alhamdulillah mun ga saƙonninku sosai da mafitar da kuka bashi. Insha Allah a ƙarshen shirin nan za mu karanto saƙonnin. Ba tare da ɓata lokaci ba yanzu zan ba ku labarinmu na Ina Mafita Idan Ke Ce Ko Kai Ne ya Za Ku Yi yanzu yanzun nan. Labari ne na wani saurayi da budurwa a ɗakin karatu na makaranta. Sai ku biyo mu. Wani saurayi ne a makaranta ya shiga ɗakin karatu wato library. Da shigarsa sai ya hango wata kyakkyawar budurwa a gefe zaune ita kaɗai. Kun san halin samari da son hulɗa da 'yan mata masu kyau. Gogon naku sai ya isa inda take mata sallama ya ce mata, "Na ganki ne ke kaɗai a zaune, shi ne na ga bai dace kyakkyawar mace kamar ki ta zauna cikin kaɗaici ba. Shi ne na ce bari na zo na taya ki hira." Kawai sai budurwan nan ta ɗaga murya da ƙarfi ta ce, "Ka ga malam, ni ba 'yar iska ba ce, da za ka ce in bi ka ɗakin ka in kwana, ka je can ka nemi 'yar iska irinka." Ta faɗi maganan ne da ƙarfi, gaba ɗaya hankalin mutanen da ke wajen ya dawo kansu. Saurayin ya ji kamar ƙasa ta tsage ya shige ciki don kunya ta bashi sosai. Bayan mintuna kaɗan sai budurwan nan ta zo inda yake, ta yi ƙasa da murya ta ce masa, "Ni ina karatun psychology ne, wato ilimin halayyar ɗan adam. Na iya karantar abin da ke ran mutum, ko ban tambaye ka ba, na san ka ji kunya da abin da na yi ma." Saurayin shi ma sai ya buɗe bakinsa da ƙarfi ya ce, "Kwana ɗaya a 50,000 gaskiya sun yawa, hala an faɗa miki sata nake yi ko?" Gaba ɗaya hankalin mutanen wajen ya sake dawowa kansu, wasu suka dinga yi mata dariya suna cewa, ashe dai dukkan warja ce. Saurayin ya kalle ta shi ma ya kasa da murya ya ce mata, "Kar ki damu.
Ina karatun shari'a ne, na san hanyoyin kama mutum idan ya yi min laifi. To uwa, kun ji dai yadda ta kaya tsakanin wannan budurwa da kuma wannan saurayi. A nan so ake a tafka muhawara, wai shin a cikinsu wa aka fi cuta? Sannan idan kai ne a lokacin da ta yi ma wannan abin na farko, wani mataki ya kamata ka ɗauka a kanta? Haka zalika idan ke ce, wani mataki za ki ɗauka lokacin da saurayin nan ya miki wannan abu? To uwa, muna jiran mu ji saƙonninku da ra'ayoyinku a kan wannan labari. Da fatan kuna nishaɗantuwa sosai da shirye-shiryenmu. Yanzu kuma za mu karanto muku saƙonnin da kuka aiko a kan ra'ayoyinku dangane da labarinmu da ya wuce. Saƙon farko ne ya fito daga hannun Hamma Rahinata Hamma, inda take tambaya menene acaɓa. To acaɓa dai kamar yadda aka sani, masu yin haya da mashin su ake kira da 'yan acaɓa, wanda suke ɗaukan mutane a mashin ɗin su kai su inda suke so, kamar dai yadda ake da tarzi. Da fatan kin fahimta. Sai Zinatu Suleiman take cewa, ai ni ce sharewa zan yi kawai, lalura ce. Inda Hauwa Muhammad take cewa dariya kawai ita ta kyalkyala ba ta da abin faɗi, to mun gode. Barira Adamu ce Sultana ta ce assalamu alaikum. To ni dai a gani na ya yi mini daidai saboda kasancewa da mashin ɗin ya dogara. Hakan da ya yi daidai ne a gare ni. Godiya muke Abba Effects, thanks, kana samu nishaɗi. To ni ma ina godiya sosai da sosai Malama Barira. Sai Nafisatu ta ce Allah sarki, bawan Allah yana da gaskiya. Fatima Abdallah ta ce masha Allah, ni dai a wajena ya yi daidai. Ta faɗa hakan ne da Turanci. Inda Nafisatu ta daɗa da cewa Nafisatu daga Jidda, muna da godiya sosai Abba Effects, to ni ma na gode. Sako na gaba ya fito ne daga wajen Sayyida SH, take cewa assalamu alaikum, kai amma mutumin nan ya ga rayuwa. Ya kamata ya ɗaura ko da zani ne, amma bai yi hakan ba. Thank you very much ɗan uwa. Muna jiran mu ga labari na gaba, mun ƙagu. Jazakallahu khairan. To Malama Sayyida, ga labari na gaba nan ya zo. Sai a sake dandalewa. Hawa Halilu take cewa assalamu alaikum, ai idan ni ce sai kawai na waske, ka san tabarmar kunya dama da hauka ake naɗe ta. Ai kam dai hakan ma yayi daidai Malama Hauwa. Zulaihat Ahmad take cewa assalamu alaikum, barka da warhaka, abin dariya baya ƙarewa. Wallahi da ni ce zan ruga da gudu, ko ya kuka ce? Muna godiya Malama Hauwa. Sai sauran saƙonnin da ba ra'ayi aka faɗa ba, inda Amina Nuhu Hamidu take cewa masha Allah. Zulfawu Muhammad kuma da kawuna ta aiko mana suna ta zuba dariya. To ƙarshen saƙonnin naku kenan a shirinmu da ya gabata. Sai kuma mun ji saƙonninku a wannan shiri namu da muka kawo muku na wannan sati. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ko kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Da fatan za ku yi mana afuwa sakamakon rashin kawo muku kunne ya girma kaka.
Da kuma mu shaƙata wanda muke gabatarwa da ni da ɗan uwa abokin aiki, wato Abdulmalik Muhammad Hamid, wanda aka fi sani da Maiga Effects. Insha Allah muna nan ɗauke da shirin nan ba da daɗewa ba, da fatan za ku huta lafiya. Bisalam.